Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
My Bestie's Husband, kashi na 19. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban wannan labarin naku mai suna Mijin Aminiyata, wanda Fauziya Tasi'u Umar ta wallafa. Auwal Asa nake karanta muku. Yanzu za mu shiga ci gaban shirin, sai ku biyo mu. Gaishe shi ta ya amsa da muryar isa, ya jima sannan ya sake jin numfashi ya ce, "Sannu Rafi'atu, dama haka Allah yake ikonsa. Allah ya raba ku lafiya, ya baki lafiyar shayarwa da tarbiyya. Allah ya tsare ku da tsarewarsa. Jiya Magaji yake faɗa min, na kira shi ban same shi ba. Idan ya zo ki ce muna son takwara idan namiji ne, idan mace ce kuma to muna son princess ɗinmu, muna son princess ɗinmu ta zama ta yi halin uwarsu inna, saboda haka muna son a sa mata Nana Hafsatu." Ita dai a kunyace take amsawa sosai. Mai martaba ya yi musu addu'a, suka yi sallama, sai da ya ajiye wayar sannan ta kashe tata cike da mamaki. Jafar ya wuce tunaninta. Nan ta yi ni zaune, waya ta ko'ina yi mata ake, hatta Hajiya Kaltume sai da ta kira ta ta yi mata fatan alkhairi. Kowa a gidan murna yake yi, za su fara samun jika ɗa namiji, Lil Prince zai zo. Ƙasan zuciyar Kaltume baƙin ciki ne fal, duk ƙudurinta ya rushe idan har ta kuskura ta yi saken Jafar ya fara haihuwa. Shi kenan mulki zai koma gurin zuri'ar Fatsun. Su kuma sun tashi a tutar babu kenan. Tashi tai tana kaiwa da kawowa, tabbas dole ta yi wani abu akan wannan lamari. Dole za ta ja Rafi'a a jikinta, ta haka ne za ta samu cikar burinta. Jafar ya jima yana ba ta barkono, ya jima yana cizon zuciyarta, idan ta bar shi ya sha ta basilla ta cutu. Ba ta da hanyar ramawa sai ta hanyar raba tsakaninsa da Rafi'a, domin ta fahimci duk duniya babu abin da yake ƙauna kamar Rafi'a. Ita ce jarabarsa, ita kaɗai ce za a taɓa duniyarsa ta girgiza. Murmushi ta yi ta ce, "Kulsum matanadar makirci, Jafar, lokacin ɗaukar fansa ya yi, tabbas za ka gane ka taɓa ni." Mayafinta ta ɗauka ta fita, ta shiga ɓangaren bayi, ta kira Jakadiya, ta yi mata ihsani, ta ce mata lallai yau tana son ganin mai martaba. Dariya Jakadiya ta yi ta ce, "Aikin biya uwar ɗakina, je ki jira ni, yanzu zan dawo da sakamako." Murmushi Hajiya Kaltuma ta yi, ta koma ta zauna tana karkaɗa ƙafa. Awa ɗaya ba ta cika ba sai ga Jakadiya Indo tana rawa tana juyi, ta ce, "An yi nasara uwar ɗakina, ki shirya ki je kawai." Tafawa suka yi, ta ce, "Ki jira ni, gobe za mu tattauna, dole wannan aikin sai kin shigo ciki. So nake na tarwatsawa Magaji farin cikinsa gaba ɗaya, na hana shi samun nutsuwa a duniya kamar yadda ya hana ni. Amaryarsa tana da ciki, na san kin samu labari. Don jiya yini aka yi ana celebrating a gidanmu. Zan yi duk mai yiwuwa na zige mai martaba ya sa shi ya dawo da ita amaryar gidan nan. Ta haka ne zan samu damar janta jikina. So nake na yi amfani da ita wajen ganin bayan mijinta." Jinjina kai Jakadiya Indo ta yi ta ce, "Za ki iya uwar ɗakina, amma fa an ce yarinyar ba ta da sabo, na ji suna faɗa." Murmushi Hajiya Kaltuma ta yi ta ce, "Babu ruwanki da rashin sabonta, ki bari na gama aikina sai na baki naki. Ke dai ki yi ƙoƙari ki ga kina naɗo min abin da waccan makirar take ciki. In na san abin da suke shiryawa shine ni ma zan yi amfani da hakan na yi nawa cikin shiri." Jinjina kai Jakadiya ta yi, suka yi sallama ta tafi. Ita kuma ta fara shirin tafiya gurin mai martaba. Bayan ta gama komai, ta haɗa masa zoɓo mai daɗi da sanyi, ta nufi turakarsa. Sai zuba ƙamshi take yi, ta ƙwanƙwasa, ya yi mata iso ta shiga. Yana zaune saman sallaya yana lazimi, ta samu guri gefensa ta zauna. Ya dube ta, ta sunkuyar da kai, ya yi murmushi, ya ajiye carbin, ya dube ta ce, "Uwar gida, saƙonku ya ishe mu ɗazu ta wajen su Jakadiya, muna fatan dai lafiya." Ƙasa ta yi da kanta ta tsiyaye lemon a kofi ta miƙa masa, ya karɓa, ta yi far da ido ta ce, "Lafiya ranka ya daɗe, kawai dai ina son ganawa da kai ne saboda an kwana biyu ba a zauna ba, balle a shawarci juna." Shanya zoɓon ya ce, "Wannan gaskiya ne Kaltume.
To ai ku ɗin ne kun fiye rigima, shi ya sa muka rabu da ku. Dariya ta ce, ranka ya daɗe, ai ba a yi haka ba, tunda Allah ya ba ku amanar mu, ai sai kun yi haƙuri da mu. Murmushi ya ce, haka ne, Allah ya ƙara mana haƙuri. Hirar sosai ta ɓarke tsakaninsu, inda cikin hirar ta lura da rabin maganarsa akan cikin da matar Magaji ta samu ne, ba wani daɗin hirar take ji ba. Amma haka ta ringa daurewa tana nuna masa ɗokinta akan cikin. Nan da nan zuciyarsa ta yi wasai, saboda duk wanda ya nuna yana son cikin jikin amaryar ɗansa daɗi yake ji. Nan ta samu dama ta ce, am dama mai martaba, ni kam idan ka bani dama na kawo mana wata shawara mana. Duban ta ya ce, to Kaltume, muna sauraron ku. Numfashi ta ja ta ce, duba da yanayin auren yaran nan Rafi'a da Jafar da kuma ƙuruciya, ni sai nake ganin tunda muna raye bai kamata a bar su a gefe ita da shi su yi rainon cikin nan ba. Ya kamata manya su shiga ciki domin za ta fi samun kulawa ita da jikanmu da ke cikinta. Jinjina kai mai martaba ya ce, gaskiya ne. Sake ƙastai da kai ta ce, mai zai hana ya dawo da ita cikin gidan nan? Idan ma ba zai bari ta je wani ɓangaren cikin gidan ba, to ta zauna a ɓangarensa na cikin gidan, kaga ya fi kusa kuma za ta fi samun kulawa fiye da can da suke daga ita sai shi sai kishiyar tata, kuma ba zaman lafiya suke ba, kullum cikin faɗa suke, saboda ita Ni'ima gani take Rafi'a ta ci amanarta. To kaga ba wani kulawa za ta samu ba, kuma ma ko da zaman lafiyan dukkan su yara ne, ba taɓa yi suka yi ba. Ita haihuwa irin wannan sammatsi gare ta, Allah shi ne mai karewa, sai dai sa idon yana da amfani gaya. Shiru mai martaba yana nazarin kalamanta, can ya ɗago ya ce, kin yi tunani mai kyau, za mu duba sosai. Da wannan suka shiga tattaunawa akan abin da ya shafi cikin gidan, tana ƙara tura masa ra'ayin dawo da Rafi'a cikin gidan. Ɓangaren Ni'ima kuwa, tunda ta samu labarin tabbatar cikin Rafi'a, ta tashi hankalinta, ita da uwarta da surukarta babu dare babu rana suna yawon bin bokaye. Duk bokayen sun kasa sama musu mafita, sai guda ɗaya ne ya yi hoɓɓasa ya yi musu alkawarin yi wa Jafar ɗin kiranye ya dawo gida, idan har ya dawo zai sauka a ɓangaren Ni'ima. To duk abin da ta bashi zai ci, wannan karan ba asiri za su yi ba, tsafi ne. Amma sai Ni'ima ta yarda an zuƙi jininta, za a haɗa laƙanin da shi. Wa iyazu billah, Allah ka yi mana tsari da shirka. Ai kuwa haka ta ba da hannunta, boka na dutsen shaiɗan ya zuƙi jininta, ya haɗa da wani garin magani, ya ce ta je ta yi turaren gabanta da shi, ta tabbatar ya kusance ta. To daga haka kar ta ƙara komai, za ta ga zuwan da zuwar. Amma kafin turaren, ta gauraya ruwan rubutun da ya bata da abinci ko lemo ta ba wa Jafar ɗin ya ci. A can Mexico, yau Laraba ce a Mexico, 21 ga watan uku, wanda ya daidai da watanni 3 a Mexico. Suna falo a zube, tana kwance saman jikinsa, yana shafa cikinta da ya ɗan fara ɗago mararta, yana jin daɗi sosai, wai shi ma ya kusa zama dad. Murmushi yana jin ƙauna da tausayinta. Yanda cikin nasa ke wahalar da ita ya ce, ina tausaya miki bestie. Baby na yana wahalar da ke over. Lumshe idonta ta ce, ni baka wani tausayina bayan baka ɗaga min ƙafa. Rufe mata baki ya ɗaga ta ya shiga da ita ciki ya ce, oke haka kika ce? Nan fa suka ringa kokawa, da ƙyar ya kai ta ƙasa ya ja musu bargo yana mata dariya ya ce, sabida kin ga jiya na ƙyale ki shine kika samu bakin magana. Da turje-turjen da komai ya raba ta da komai suka yi komai, ta miƙe tana mita ta shiga bathroom ta yi wanka, shi kuma bacci ya ɗauke shi. Bayan ta fito ta sanya kayanta, ita ma ta kwanta ta fara bacci. Ta ji ya zabura ya miƙe da sauri, ita ma miƙewa ta ta gan shi riƙe da kansa yana furta, a'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Jikinsa yana rawa, duk gashin jikinsa sun miƙe, riƙo hannunsa ta ce, fatan lafiya mijina. Wani gaurin numfashi ya ja ya zuba mata idonsa da suka yi ja saboda bacci. Bai ce komai ba ya miƙe ya faɗa bathroom ya yi wanka ya fito, ya zura kayansa ya zauna kusa da ita ya ce, kin ci abinci? Ɗaga masa kai ta ya jinjina kai ya miƙe ya ce, zan ɗan fita, ki kula da kanki kafin na dawo.
Ita dai bata ce masa ƙala ba har ya fice ta sake kwanciya, kanta ciwo yake ita ma, dama a laulayin ciwon kai da amai su ne suka fi komai damunta. Baccinta ta yi sosai sai yamma liƙis ta tashi ta yi wanka, ta shirya cikin wasu fitinannun ƙananan kaya, ta yi kyau sosai duk da ramar da ta yi. Ta dawo falo ta haɗa madara da zuma tana sha tana kallo. Wayarta ta yi ringin ta ɗaga suka gaisa, Hajiya Inna ce take tambayar ta jikin, ta amsa mata, suka ɗan taɓa hira suka yi sallama. Tana nan zaune zaman jiran tsammani bai shigo ba har sai da ta yi sallar isha ta sake kwanciya. Wajen 12:30 ya shigo. Ganin tana bacci ya sa shi bai tashe ta ba. Tausayi sosai take bashi, abinci kawai ya ci ya kwanta shi ma. Ya janyo ta ta buɗe idonta ya ce, "Sorry uwar ‘ya'yana, na daɗe ko?" Labari ya fara bata ya ce, "Yau na gama komai da ya kawo ni ƙasar nan, har ma na je na yi mana duk abin da ya dace. Maybe nan da one week mu tashi zuwa gida, amma jiya mai martaba ya kira ni yake faɗa min idan mun dawo kai tsaye na kawo ki nan gidan sarauta za ki zauna a ɓangaren Hajiya Inna har sai kin haihu. Suna dai nemi alfarma ya bar ki ki zauna a ɓangare na, amma ba zan iya barin ki ki zauna a ɓangaren matan gidan ba." Hakanan tun da ya fara bata labarin ta ji gabanta na faɗuwa, ta so ta yi masa gardama sai ta ga rashin dacewar hakan. Kawai ta yi shiru amma ranta bai kwanta da komawarta gidan sarautar ba. Kwanaki 3 ya gama yi musu shirye-shirye, ta lura da gaske zumuɗin tafiyar yake. Ita dai bata ko kula shi ba tunda babu wani abu da ya fasa yi masa, kulawar da yake bata bai fasa ba. Sai kawai ta mayar da hankalinta akan kula da lafiyarta. Ranar da satin kuwa ya zagayo, ranar tafiyarsu, ta tashi da azababben zazzaɓi sosai da ciwon kai, ganin yadda yake ta rawar jiki ya sa ta ɓoye masa ciwon nata, ta shirya suka fito. Direban otal ɗin ne ya kai su iyafin, suka ɗago sai Abuja, shigar talatainin dare suka yi saboda haka a otal suka kwana. Da safe bayan sun karya suka fito, shatar mota suka ɗauka har Bauchi. Ɗaya a Azar ta yi musu shine ya ɗauki kayansu ya shiga da su cikin ɓangarenta, da yake ya faɗa wa Hajiya Inna dawowar tasu, ta sa aka gyara musu ɓangarensu na gidan sarautar. To nan ɗin ma an ɗan gyara shi saboda ta san ƙila shigowar dare za su yi. Da addu'a ta sauko a motar saboda tsanantar faɗuwar gabanta. Tana fitowa ta ji wani jiri ya ɗebe ta daidai ƙofar shiga falonta. Ta saki ƙara ji kake yif ta zube a ƙasa sumammiya. Jiyo ihunta ya sa shi sakin jakar da ya shiga da ita a guje ya yi waje, a kwance ya ishe ta cikin wani mawuyacin hali, jini sai kwarara yake yi ta ƙasanta. Isa ya da gudu ya ɗago ta yana jijjiga ta yana kiran sunanta. Daidai lokacin Ni'ima ta leƙo daga sama ta hange su, gabanta ne ya faɗi, ta sauko da sauri. Ta iso ganin yadda ya gigice ya sa ta zagayawa, ganin jinin da yake zuba a ƙasar Rafi'a ya sa ta sakin ihun kiransa ta ce, "Me hakan Jafar, ka kai ta asibiti mana, jini fa take zubarwa." Sai lokacin ya iya miƙewa ya sure ta ya sa ta a mota yana tuƙi gabansa na faɗuwa, ganin yadda jinin ke malala har lokacin. Suna shiga ya ɗauke ta suka shiga ciki, likitoci suka taru a kanta suna iyakar ƙoƙarinsu. Sun jima ba su ga tashin hankali irin wannan ba. Jinin ya ƙi tsayawa, da sun tsai da shi sai wani ya tsinke. Gashi cikin ya ƙi fita, sun yi sun yi su cire ma ko za su samu jinin ya tsaya yaƙi, abun fa ya zama tashin hankali. Daga kawo ta sun sa mata jini leda 3. Ba su suka samu jinin ya tsaya ba sai wajen 6 na yamma. Allah ya taimake su ya tsaya, sikanin suka yi mata, abin mamaki cikin yana nan ƙalau da shi. Jafar ya sauke ajiyar zuciya, gaba ɗaya ya yi face-face da jini, ya yi wa Allah godiya da babu abin da ya samu cikinsa, ya san wannan kariyar Ubangiji ce kawai. Hajiya Inna ya kira ya faɗa mata halin da suke ciki, ita ce ta zo asibitin, sannan ya samu ya tafi gida. Yana zuwa ya tarar da Hajiya Fatsum da Ni'ima a falo, sai dariya suke yana shigowa kowacce ta shiga hankalinta. Hajiya Fatsum ce ta yi saurin cewa, "Ya mai jikin, yanzu na zo nake jiran Ni'ima ta zo mu je mu gano jikin." Daɗi ya ji a ransa ya ɗan yi ajiyar zuciya ya ce, "Alhamdulillah, Allah ya taƙaita cikin bai fita ba, amma an sha wahala sai da aka sa mata jini leda 5 iya yau." Miƙewa ta daga zaman da take ta ce, "Bai fita ba ka ce, ya aka yi ya tsaya, na ji an ce faɗuwa ta yi rubda ciki, kuma an ce jini ne ya ɓalle mata."
Jinjina kai yayi ya ce, "Eh, haka Allah ya so." Saurin saita nutsuwarta ta yi murmushin yaƙe ta ce, "To ai gara haka." Hayewa ya sama ya tarar da shi yanda ya tafi ya bar shi, takaici ya cika shi. Ya sauko ya fice ya nufi ɓangaren Rafi'a. Nan ya yi wanka ya canza kaya ya fito ya sake komawa. Yanzu ita kaɗai ce ta rabka uban tagumi ya jima a kanta, sannan ta ji shigowarsa ta yi firgigit ta dawo hayyacinta tare da miƙewa ta ce, "Ya mai jikin?" Zama ya ce, "Da sauƙi, ina jin yunwa." Murna ce ta kama ta, ta miƙe ta shiga kicin ta haɗo masa abincin da suka cakuɗa da magunguna ta kawo masa. Ya sauko ƙasa ya buɗe, ƙamshin abincin bai yi masa ba, amma yunwa yake ji ta gaske. Haka ya ringa tsakura yana ci kamar dole, da ƙyar ya iya cokali shida. Ya aje, ya tsiyayi lemon jus ya sha ba don ya ƙoshi ba, sai don ba zai iya cin na arziki ba. Ƙarni ya ji abincin yana yi, da alamun naman da aka sa bai sami gyara ba. Ɗan kishingiɗa yana latsa wayarsa, nan da nan bacci ya ɗauke shi. Hakan ya ba ta damar miƙewa ta kunna garwashi. Ta yi turaren da aka bata sannan ta sake zuba wani da aka ce ta yi masa a kansa. Idan ya shaƙa magana ta ƙare. Haka kuwa aka yi, cikin sa'a ta gama komai, ta feshe falon da room freshener ta koma ta harɗe. Ya jima yana baccin asara har aka yi isha, sannan ya farka da salati. Ya ji kansa ya sara masa kamar irin sarawar da ya yi masa ranar da ya ji yana son dawowa Naija. Buɗe idon sai ya zuba wa Ni'ima da ta haɗe cikin wani les mai tsadar gaske. Ba wata kwalliya ta yi ba, amma sai ya ringa ganin tana wani gulogun. Miƙewa yana ci gaba da kallonta, yana sauke ajiyar zuciya. Sama ya haura saɓanin ɗazu, yanzu ta gyara shi, ya yi murmushi yana shirin shiga bathroom. Ta buɗe ƙofar da sauri saboda tuna cewa boka shaiɗan ya ce idan ta kuskura ya yi sallah bayan ya ci abincin kafin ya kwanta da ita, to komai zai lalace ya juye kanta. Zuba mata ido ya babu kunya ta matsa jikinsa tana matso hawayen ƙissa ta ce, "Ka dawo, ina son ganinka da jin ɗuminka, matarka ta kama rashin lafiya kun kuma fita. Yanzu kuma shine za ka share ni, Jafar, kana azabtar da ni, don ka ga ina son ka, don Allah kada ka sa zuciyata ta kamu da ciwon da zai iya zama ajalin mai ita. Duk saboda so kake wulaƙanta ni, ba ka jin tausayina." Yanda take shigewa jikinsa da ƙamshin turaren tsafinta ya sa shi jin wani yanayin sha'awa mai ƙarfi da bai taɓa ji ba game da ita. Ya sanya hannu ya rungume shafaffun mazaunanta, yana shafa su yana sauke ajiyar zuciya a hankali. Yau da ke makirci ta shirya ita ce har da ɓalle masa botul ɗin riga, abinda a kansa sai dai a fasa kwanciyar da ita a baya. Idan ya ce ta cire masa kaya, gani take ta faɗo, yau sai gashi tana yi bai sa ta ba. Hakan ya tabbatar masa da ta fara nutsuwa. Ya ja ta suka zube a gadon sosai, ko a wajen filayin ya san zaren ba kalar yadin ba ne. Rafi'a daban ce, ko a rashin sani ta bashi sai ya ji saƙon ya kai masa har inda yake so ya ji. Amma ita ta wani kwanta ta yi masa seƙeƙe, sai na shanunta da kawai take tattaro masa da ke irin manyan na shanun nan gare ta. Hakan ya sa bata haihu ba sun zube, saɓanin na Rafi'a da kullum kamar ƙara tsaida su ake yi. Lokacin da ya shige ta ne abubuwa suka ringa canzawa. Shi ba daɗi take wani samu na musamman ba, saboda ita ko maganin mata bata iya kaɗawa ta sha ba, sai aukin turaren asiri, amma sai ya ji yana jin wani shauƙi. Haka dai suka yi suka gama. Tun kafin su gama ta fara ture shi, saɓanin Rafi'a da take ƙara riƙe shi tana ɗago jikinta sosai yanda zai samu nutsuwa. Ranar tare suka yi wanka yana ta rawar jiki a kanta, ta cika da mamakin aikin boka. Ko da yi sallah cewa ya ta shirya su je su dubo Rafi'a. Ba ta yi musu ba saboda tana son ganin ƙwalƙuwar daka. Fita suka yi ana ta shauƙi da yatsuna ita mai miji. Aka shiga mota suka nufi asibitin, yana riƙe da hannunta suka tura ƙofar ɗakin suka shiga. Lokacin Rafi'a ta tashi, Hajiya Inna ta haɗa mata shayi tana bata, suka shigo ta ɗago kanta idanunta ya faɗa a kansu. Babu kunyar Hajiya Inna, Ni'ima ƙara shige sa take wai ita mai miji. Shi kuma sai wani binta yake murmushi. Rafi'a ta cikin sanyin murya ta ce, "Sannunku da zuwa bes, ashe tafiya kai ɗazun da na farka nake tambayar Inna kana ina." Kafin ta rufe baki ya taso da bala'i.
To zama kike so ne na yi gadinki saboda ga asararre mara aikin yi? Hakan ma ban yi miki ba da na nemo inna ta zauna a gurinki. Ke wace irin mara tunani ce? Daga dawowar mu kin fara cuta saboda kini bibi kada na samu lokacin iyalina. Ke ni fa ba a yi min iskanci. Kin san cin mutuncinki ba wahala zai mun ba, ba ciki ba ko baya ne da ke, sha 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 kawai. Masu sauraro, zan dakata a nan, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku mai suna Mijin Aminiyata. Turka-turka ta fara. Auwal Asa ke tare da ku, mu haɗa shiri na gaba.